Assalamu alaikum malam. Malam, menene fassarar mafarkin mai gadin gona?
Shafi Gani Anabulsi ya fassara mafarkin mai gadin gona a cikin littafin sa Ta'iru, mujalladi na farko, shafi na 359, babu nuni, babu da yake magana akan harfin nuni, yake cewa lalle idan mutum ya yi mafarkin mai gadin gona amma mai shuka gonar, ya ce lalle haƙiƙa yana nuna wani namiji ne ma'abuci yawan haihuwa, ma'abuci dukiya, za a haɗu da shi. Idan mutum da ya je ganin mai gadin nan cikin mafarki, sai ya ga itaciya ta watan kaman itaciya wadda take kaman ta dabino ko wata dai itaciya da za a iya cin watan ‘ya'yan itatuwanta. To lallai haƙiƙa yana nuna cewa bayan haɗuwa da wannan namiji mai yawan haihuwa, mai yawan dukiya, kuma zai haɗu da farin ciki, kuma zai iya haɗuwa da wani mutum wanda yake ba'ajame, wanda ba Balarabe ba. Kuma haƙiƙa akwai samun al'amuran hankalin mata, saboda suna son wuri mai shuke-shuke, mai jin daɗi. Wallahu a'lam, Allah shi ke da sani.
Na'am.